Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin Kanun Jaridu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma, a wayewar safiyar wannan rana ta Litinin, 5 ga watan Agustan shekarar 2024. Shirin Kanun Jaridu shiri ne da ke duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya haɗi da na ƙasashen ƙetare, inda muke cewa masu bibiyan mako da yaushe labaran da suka fice. A gefe guda kuma mukan karɓi bakuncin masana da ke shigowa domin fashin baki game da sharhi dangane labaran da dama da jaridu mabambanta suka wallafa. Abubakar Sadiq ni zan ji akalar gabatar da wannan shiri a wannan rana ta Litinin. Tunama dai muka cirowa masu bibiyan mu labaran da suke fice, kama daga wanda suka fito a ranakun ƙarshen mako, la'akari da ba a gabatar da wannan shiri, da kuma wayewar safiyar wannan rana. Ga masu bibiyan mu a kafar sada zumunta na Facebook, akan ji gudunmuwar Dr. Nazifu da Salisu Mai Gatari tare da Baba Bashi ɗan Bashi. Baban dai baya tare da mu, amma dai daktan ya yi ta maza ya kasance a cikin wannan ɗaki na watsa shirye-shiryen mita 94.7 a zango na FM. Dakta, barka da wannan safiya ta Litinin, ayiwa masu sauraron musallama.
To, Malam Abubakar da kafatanin masu sauraron wannan shiri mai albarka, shirin Kanun Jaridu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ce ka yi ta maza ka fito. Ta mazan akai?
A ni ba wani ta maza, ai ni normal ne. Ta matasa, mata matasa ai normal ne.
Eh, normal ne.
Insha Allah babu abin da zai hana mu fito mu bada gudunmuwa a wurin wato wannan aiki da muke yi.
To, Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma shi Baba Bashi, kamar yadda ka faɗa, matsala ce shi ma ta mai. Ba mai a motarsa, kuma ka san shi daga nesa yake. Can wajen Kurna ina ga gidansa yake. Ko Rijiyar Lemu. To kuma ba mai, kuma ba mai a mota, kuma babu shi a gari. Dan lokacin da na to gaskiya dai, a daidai lokacin da na taho ban ga wani mai sai da mai ko gidan mai ko wasu masu sayarwa a gefen titi ba. So ya kira wani ya faɗa musu, masu sauraro sai a yi mana uzuri.
Yau dutsen dalan a kanka.
Yau a kai na yake.
Eh, za a iya ɗauka.
A'a, to za dai a yi ƙoƙari.
Ta Allah ya samu dace. A bisa al'adar wannan shiri ne mukan karanto jerin labaran da jaridun suka wallafa su, musamman ma daga matakin jihar Kano, kafin mu je ga a mataki na ƙasa mu kuma tsallaka taskar ƙasashen ƙetare. To, labari na farko kai tsaye, gwamnatin jihar Kano ta fara shirye-shiryen ƙaddamar da kasuwar gwal a jihar Kano, kamar yadda shafin jaridar Daily Trust kai tsaye wallafa wannan labari. Labari na gaba kuwa cewa yake ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta buƙaci gwamnan Kano ya kafa kwamitin bincike kan kashe masu zanga-zanga a jihar. Shafin BBC shi ya wallafa wannan labari. Labari na gaba ma dai duka daga matakin jihar Kano, 'yan kasuwar Kano sun buƙaci kawo ƙarshen zanga-zangar yunwa da ake yi a jihar ta Kano da kuma faɗin tarayyar ƙasar Najeriya, da Daily Trust kai tsaye ta wallafa wannan labari. Labari na gaba kai tsaye cewa yake yi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba zai dawo da tallafin man fetur ba, wanda tuni ma dai a iya cewa aka janye shi, wanda wannan janyewa kaɗai na da cikin dalilan da ake gani ya haddasa halin kunci matsin rayuwa da al'ummar ƙasa ke fuskanta. Wannan labari ma dai shafin jaridar Daily Trust ne ya wallafa shi. A kazalika ma dai idan muka je a wato labari na gaba, ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zangar adawa don tsadar rayuwa a Najeriya sun ce za su ci gaba da yin zanga-zanga saboda jawabin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasa a wayewar safiya jiya Lahadi. Shi ma dai shafin BBC ne ya wallafa wannan labari. A mu je ga labari na gaba da ke cewa jagoran adawar a tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da amfani da harsashi kan masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a ƙasar nan. Wannan labari shafin RFI ne ya wallafa shi. Labari na gaba kuwa a kai tsaye bayan janye tallafin man fetur, a kai tsaye batun janye tallafin man fetur da sauran haraje-haraje na kayan masarufi irin su shinkafa da alkama da wake da sauran dogoginsu a Najeriya na ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasa ya faɗi a yayin jawabinsa na matakan da gwamnatinsa ke ɗauka ga masu zanga-zangar tsadar yunwa da 'yan ƙasar nan ke ci gaba da yi. A cewar dai gwamnatin tarayya, har yanzu tana biyan harajin shigo da kayan da gwamnati Ta ayyana ta janye haraji a kansu. Wannan labari ma dai shafin TRT ne ya wallafa shi. Nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin tarayya ta bai wa jihohin ƙasar nan 36 haɗi da birnin tarayya Abuja fiye da naira biliyan 570 don tallafa wa talakuwansu, duka dai domin kawo ƙarshen matsaloli da al'ummar ƙasa suke fuskanta. Wannan labari a kai tsaye shafin jaridar Leadership ne ya wallafa. To labarin dai na da yawa, kada mu cinye lokacin. Za mu dai mu wannan suka fi jan hankali, idan wasu ma dai suka shigo a gaggauce, dakta, a kai tsaye ba za mu ƙasa a gwiwa ba wajen shaidawa masu sauraron mu. To kafin mu je ga ɗaukar labarin ɗaya bayan ɗaya, musamman waɗanda suka yi fice, ba dai akan teburin fashin baki nake ba, amma dai a wasu lokutan idan akwai wani batu da ke ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, mukan ba da damar a yi jan hankali ga al'ummar ko gwamnatoci ko kuma ga waɗanda abin ya shafa. A hanya ta ta zuwa aiki a wayewar safiyar wannan rana, duk da sanarwa ta karaɗe shafukan sada zumunta da kafafe irin namu na cewa an ba da dama a fito daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na rana, a wanda wannan shine dama da a gwamnatance aka bayar na zirga-zirga. To wata matsala da ni na fuskance ta kuma al'umma suke fuskanta shine, duk da wannan sanarwa, dakta, za ka ga 8 ɗin ta yi, amma shingaye da su jami'an tsaro suke sawa sun ƙi janye shi. Ban san dai da wani dalili ba ko kuma akwai wasu dalilai wanda hakan za ga ya ƙara kawo cunkoso, musamman ma al'umma sun fito la'akari da dokar da gwamnati ta bayar domin su yi amfani da ɗan takaitaccen lokacin na kammala uzurarrukansu, sai kuma shingayen da jami'an tsaron suke sawa ba sa janye su. Ban sani ba a hanyar ka ta tahowa ko kai ka fuskanci haka.
Gaskiya.
Ni dai na fuskanci haka.
Ni ma na gani.
Amma dai me ya kamata a yi? Kiran za a yi ga gwamnatin ko kuma ga su? An samu ɗan bambancin wato sanarwa ne ko kuma ya abin yake? Saboda wannan ita ma kanta babban matsala ce. Ba da ban na ɗan kwane-kwane ba, na ɗan bata unguwanni, ni ma da ban tsinci kaina a nan ba, duk da dama da nake da shi idan na nuna shaidar wato inda zan da aikin da nake da shi, dama ta bani ko da lokacin bai ba ma zan zo ne. Amma dai doron ka bi doka da oda, ni ma na kasance mai bin doka da odan, na bari sai lokacin yayi kafin na fito.
Gaskiya.
Karin ji hankarka.
Wato kuskure ne na su jami'an tsaro gaskiya. Domin ai dama aka ba su, doka ce ta ce a kulle, kuma doka ce ta ce a buɗe. So bai kamata a ce ma an gansu ba, kuma na gansu kamar yadda ka faɗa, na fito Zoo Road na ga in ka zo za ka ga nan hanya an kulle ta da taya da benci da waɗansu katakwaye sun tattara, za ka gani.
Shingaye. Da wasu ƙarafuna haka da katakwaye.
Ko bai kamata ba, domin lalle wannan zai iya haddasa haɗari, ko da bai haddasa cunkoso ba, kuma in mutane suka ci gaba da fitowa, dan ni area mu ma mutane ba su fito ba a san har yanzu an buɗe garin, amma mutane a cikin zuciyarsu ba su buɗe ba, saboda suna tsoron kar ka zo ka buɗe.
A cikin
Jiya na yi wani abu kamar survey, wani abin nan na biyo Zoo Road, kamar na ƙirga shaguna kamar guda 100, guda huɗu na gani a buɗe, guda huɗu. Saboda haka mutane suna tsoro. Da haka wayannan jami'an tsaro, Allah ya sa su ji, doka da ta ce ku rufe ita ce ta ce ku buɗe.
Daga lokaci kaza zuwa
Daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. So da haka daga lokacin da aka ce a buɗe ɗin nan, mutane suna da dama su yi zirga-zirga akan titi ba tare da wani wato ainihin cunkoso ko wani abu ba. Kuma wannan haddasa cunkoson shi ma kuma karya doka ne. Kuma ba wai maganar kowaye ya zo, ko da jami'in tsaro ne ya haddasa cunkoso, ya karya doka. To da haka bai kamata ba, ya kamata su waɗansu tun na dare ne da suka sama da safe yanzu sun san ƙarfe 8 ma ba za su fito ba, sai su bar shi a gurin. To da haka muna kira ga waɗanda abin ya shafa su ɗauki matakin da ya dace, lalle lalle a buɗe titi gaba ɗaya, komai da yake kan titi a ɗauke shi. Kuma wannan ina ganin zan iya kira da hukumomi ma kamar su Karota, domin dama su ne aka kirkire su domin su gyara titi. So da su Alhakin su, da in sun fito su riƙa kawar da wannan abun gaba ɗaya, a fitar da shi A fitar da shi gaba ɗaya daga kan titi, an shi in lokacin da aka ce a dawo sai a dawo da shi.
Alhakin su. Shingayen nan da aka yi. To fatan dai wannan kira da aka yi ya ji kunnuwan waɗanda abin ya shafa, don matsala ce babba. Ba ma in ma ba a ga girmanta ba yanzu, to a hankali sai ya ga ta kai matakin girman da kuma sai ya ga an ɗan
Malam Abubakar, cunkoso a kan titi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa rushe masallaci saboda ya hau kan titi. Ai ba karamar yanzu wani mara lafiya ya ɗauko yana gudu sauri, emergency za a tafi, kuma sai ya zo ya tadda wani abun ya fada ciki. Tunda mutum tafiya ke, ka san gurin ka, ka san unguwar ku ce, ka san babu Tayoyi a gurin, kawai ka karyo kwana ka zo ka fada, ko ka ci burki baka so ka fada, na bayan ka bai san zaka masa wannan burkin gaggawa din ba, sai ya buga ma, hatsari ya faru. Waye haddasa? Wanda ya tara wannan kaya.
Allah kyauta. Dakta, mu fara da matakin jihar Kano. A kuma kalli wannan labari da ke cewa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya gaggauta kafa kwamitin shari'a mai zaman kanta domin binciken kisan da ƙungiyar ta bayyana da na ganganci kan akalla masu zanga-zanga 10 a unguwannin Kurna da kuma Ƙofar Nasarawa. Cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Isa Sanusi ya fitar, ya ce dole ne kwamitin ya yi aikinsa ba tare da katsalandan ba, kuma ya zama wajibi gwamnati ta ba shi duk abin da yake buƙata don gudanar da aikin nasa. Ƙungiyar ta kuma ce dole ne a binciki yadda jami'an tsaron Najeriya suka tinkari zanga-zangar da kuma irin ɓarnar da 'yan dabar da aka yi zargin a wato hayarsu domin kawo fitina a lokacin zanga-zangar. Rashin gudanar da bincike kan kashe-kashen da lalata dukiyoyi da aka yi a Kano tun daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa yau ka iya kawo tarnaƙi ga bin doka da oda, kamar da shafin BBC ya wallafa wannan labari. Barin ji mahangarka, dakta.
To Malam Abubakar, bari in fara da magana akan su waɗanda suka yi zanga-zangar kafin mu faɗi kuma matsayinmu akan abin da jami'an tsaro suka yi. Zanga-zangar nan mun yi bayani nan da mu. Kai shaida ne, al'umma shaida ne, mun sani waɗanda suka shirya zanga-zangar nan sun shirya ta ne da kyakkyawar manufa ta kishin Najeriya. Shi kansa na ji daɗi shugaban ƙasa ya musu wannan adalcin, ya faɗa. To amma dama mun faɗi muna da fargaba na abubuwa guda ɗaya tak da zai faru, kuma sai abubuwa biyu suka faru.
Baya ga ɗaya.
Eh, mu masu fashin baki abu ɗaya muka hango, sai kuma biyu suka faru. Abu na farko da muka hango shine gurɓatattun matasa za su yi amfani da wannan zanga-zanga su farwa al'umma da kayan gwamnati. Malam Abubakar, mun yi wannan tunanin kuma mun faɗa, Allah ya sani, mun yi kira, har ma muka kira cewar kada a yi zanga-zangar nan saboda wannan dalilin. Abu na biyu da ya faru wanda bamu sani ba, bamu lissafa da shi ba, shine kuma gurɓatattun 'yan siyasa sai suka yi amfani da wannan zanga-zangar, su ma suka yi jefa manufarsu ta siyasa ta shiga ciki. Wannan shine abubuwa guda biyu da suka faru wanda gaskiya jami'an tsaro ba za su ƙyale ba. Malam Abubakar, jami'an tsaro ba za su zuba idanu ana karya dokoki ba. To amma kash, ina ma kuma su jami'an tsaron sun yi amfani da wata hikima ba ta buɗe wuta ba. Duk da mai magana da yawun 'yan sanda ya yi magana cewa matasan nan su ne suka Na jihar Kano.
Na ƙasa ko na jihar Kano?
Su ne suka farwa ofishin 'yan sanda na Kurna, har suka yi ƙoƙarin ƙone shi, suka yi kaza, suka yi kaza. Amma abin da muka gani kuma kamar ya ci karo da abin da ya faɗa.
Wato a fayafayen bidiyo da aka wallafa na.
Kwarai kuwa. Mutane sun taho akan titi, na ga motar 'yan sanda ta kutsa cikinsu ta buɗe wuta. Sannan mun ga 'yan sanda sun buɗe wuta, wani yana cewa kaza kaza kui kaza kaza kaza. Kankace mai wannan mutane ba kowa a wurin. Wannan da idanunmu mun gani a social media, mutane wasu sun ɗauka. Mun ga kuma dama kuma shi matsalar harsashi, in ka harba shi kai kake da dama ka harba shi, amma fa in ya fita baka da yadda za ka yi da shi. Mun ga ƙananan yara, mun ga mace, mun ga wani yaro ma
Wani yana cikin ɗaki ma ya zo ya same shi.
Ya zo ya same shi. To mun so a ce jami'an tsaro, duk da ba za su zuba idanu ba, ba za su zuba idanu. Abubuwan da suka faru a Kano, magana ta gaskiya, ba yanda za a yi a zuba idanu a kalla, Malam Abubakar. Amma akwai hanyoyi da yawa. Mun ga zanga-zangar nan, mun ga dukkan abin da muka gani a ƙasashen da aka samu ci gaba, Malam Abubakar. Ba a amfani da harsashi wanda yake ɗaukar rai lokaci ɗaya, a lokaci kankani an kashe mutane, ba a yi. Ko kuma kai harbin kan uwa da me ake cewa?
Kan mai uwa da
Kan mai uwa da wabi. Wannan mu muna ganin ba haka ya kamata a yi ba, duk da cewa su jami'an tsaro sun fi kowa sanin abin da ya kamata su yi. Kuma babban abin takaicin, Malam Abubakar, shine sai ya zama kamar ma yaƙi ne ake yi tsakanin al'umma da jami'an tsaro, wanda jami'an tsaro su ya kamata su ba da tsaro. Muna gani a ƙasashe da yawa su suka ya kamata. Ba a yi tsari ba kwata-kwata. Wannan zanga-zangar Ba a yi tsari yanda ya kamata ba, su kansu jami'an tsaron ba su yi abin da ya kamata ba. Shine gaskiyar lamari. So daga wancan da suke kira cewar a kafa kwamiti, abu ne mai kyau a kafa kwamiti a bincika. Misali, jami'in tsaro, kai ba jami'in tsaro ba, ko farar hula mutum ya zo ya farma zai kashe ka, kana da dama ka kare kanka, Malam Abubakar. Amma bincike shi zai tabbatar da abin da ya faru. Ba wai maganganu kawai mutum ya zo ya zauna a kan kujera ya ce ai kaza aka yi, an yi mana kaza, shine muka yi kaza ba. A cikin sanarwar da shi mai magana da yan sanda ya yi ma, bai ma faɗi, kawai ya ce su wannan matasa su ne suka farwa 'yan sanda, kawai sai ya shiru. Ya kamata ya faɗi sai kuma 'yan sanda suka yi me? 'Yan sanda sai suka yi me da aka far musu? Yes, na saurari jawabinsa. Ba zai yiwu ya zama kullum kawai kariya ake bayarwa ba. Ba magana kariya bace ba. 'Yan sanda mutane ne, a cikin mu aka ɗauke su, suke yin aiki don su kare lafiyar rayuwarmu da dukiyoyinmu da mutuncinmu. To idan suka yi kuskure, ba wani abu ba ne in an faɗa. Ba in ni ne mai magana da yawun 'yan sanda ko na jiha ko na ƙasa ko na ko ina ne ma, idan ɗan sanda ya kuskure zan faɗa in ce ɗan sanda ya yi kuskure, saboda mutum ne. Ko kuma ana gaya mana cewa su 'yan sanda ba sa yin kuskure, shine abin da ake so a faɗa. In shine abin da ake so a faɗa, sai a yi bayani, shikenan. 'Yan sanda sun zama wani abu kamar mala'iku, shikenan, sai mu yarda. Amma in dai suna yin kuskure, in suka yi kuskuren a faɗa. Kai da kake magana da yawunsu, ai ba magana kake yi da yawun ka faɗa ka ce wannan gurin za mu bincika inda aka yi kuskure, ka yadda an yi kuskure, sai mutane su girmama ka, su yadda cewa abin da kake yi akan daidai kake. Amma ka zama kullun karewa kake yi, kullun karewa kake yi, meaning ba sa yin kuskure kenan.
Kuma hakan laifi ne babba kenan.
Laifi ne, laifi ne. Ai kuskure ka ɓoye. Ai su ma suna da inda suke cajin. Idan yanzu mutum ya yi laifi, ka ƙoƙarin ka bashi mafaka a wurin su, in sun kama ka akwai cajin da za su yi maka, sai ce ka yi yunkurin ɓoye mai laifi. Duk da na faɗa na jaddada, babu yadda za a yi hukuma ta zuba ido ta ga abin da yake faruwa, musamman a Kano ko a Jigawa ko a sauran jihohi, musamman Niger, kawai a zuba idanu a kalla. Wannan hukuma ba za ta taɓa yin haka ba. Babu yadda za a yi a zuba ido a ga irin abubuwan. Yanzu misali a Gumel, gidajen mutane aka dinga bi ana ƙonewa.
Subhanallah.
In ka ga wutar zaka zaci gobarar daji ce. Haka suka dinga bi mutane suna ƙone gida gida, suka dinga bi suka zaɓi waɗansu 'yan siyasa suna ƙone musu. Wannan hassada ce mutanen. To kuma wanda ya zo ya sa wuta a cikin mutane, ya kai kasan ba ƙoƙari kake na halaka al'umma ba. So da jami'an tsaro za su zuba ido su yi kallo? To amma kuma babu wani mataki da za su ɗauka sai dai a buɗe wuta akan al'umma. Wannan shi ne tambayoyin da ya kamata su ansa mana.
To bari mu je ga labari na gaba. Lamba ɗaya dai a faɗin tarayyar ƙasar nan, dakta, ya yi wa al'ummar ƙasa jawabi, wanda bayan jawabin nasa kuma ake ta fassara shi ta fannoni da dama, wanda jawaban nasa a iya cewa har yau su suka karaɗe manyan shafukan jaridu. A duba da a wayewar safiya jiya Lahadi yayi, amma dai har a wayewar safiya wannan rana ta Litinin, shafukan jaridu da dama kai tsaye wannan labari shine ma a gaban jaridunsu. To bari mu kalli wannan labari da shafin BBC ya wallafa, ya kuma zaƙulo babban jigon da ya haddasa wannan zanga-zanga da kuma shi mahangar lamba ɗayan a cikin jawabansa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu. To shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba zai dawo da tallafin man fetur ba. Tinubu ya ce duk da cewa janye tallafin man fetur ɗin mataki ne mai tsauri, sai dai ya zama tilas domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Shugaban na wannan furuci ne a yayin jawabinsa ga al'ummar ƙasa kai tsaye a safiyar jiya Lahadi. Wannan na zuwa ne bayan da matasa suka fara wata zanga-zangar gama gari a faɗin tarayyar Najeriya tun daga ranar Alhamis 1 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki, kan tsadar rayuwa da tsauri da kuma sauran matsalolin da ke addabar su. Shugaban ya kuma shaidawa masu zanga-zangar cewa jami'an tsaro za su ci gaba da tabbatar da cikakken tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa da ba su ji ba ba su gani ba ta hanyar da ta dace, kamar da shafin jaridar Daily Trust kai tsaye ya wallafa wannan labari. To bayan jin kalaman shi lamba ɗayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ƙungiyar The Take It Back Movement, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Najeriya, ta ce zanga-zangar za ta ci gaba duk kuwa da kiran dakatar da ita da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi.
Cikin wani jawabi da ya gabatar wa 'yan ƙasa a ranar Lahadi, Shugaba Tinubu ya yi kira ga waɗanda suka shirya zanga-zangar su dakatar da ita tare da rungumar hanyar tattaunawa. To sai dai cikin wani saƙo da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce shugaban bai taɓo buƙatunsu ba cikin jawabin nasa na ƙasa, sannan ya kasa ɗaukar alhakin kisan gillar da aka yi wa masu zanga-zangar. Masu zanga-zangar na buƙatar gwamnati ta mayar da tallafin man fetur da ta janye domin rage farashin fetur da na lantarki. Haka kuma suna buƙatar hukumomin ƙasar su magance matsalolin tsaro da cin hanci da rashawa. Ana sa ran ci gaba da zanga-zangar a faɗin tarayyar ƙasar na har zuwa ranar Asabar mai zuwa, kamar da wannan labari na biyu shafin BBC kai tsaye ya wallafa shi.
Malam Abubakar.
Dakta.
Ka ce magana shugaban ƙasa. To, kafin mu shiga cikin jawabin shugaban ƙasan, kafin mu shiga ciki, bari in faɗa wa masu sauraro yadda na fahimci jawabin shugaban ƙasa da kuma dalilin da ya sa bayanin bai yi armashi ba. Jawabin shugaban ƙasa ya fi kama da, ni ina zaton jawabin ranar demokaradiyya ne aka yi editing.
Samun yancin
Eh, ranar demokaradiyya ko kuma kamfen ya matso. Ina tunanin shine yi, domin bayanin bai ma fahimci ma me yasa ma ake zanga-zanga ba.
Shi shugaban
Eh, kuma bai yi addressing yan zanga-zanga ba. A cikin bayanin babu wani abu guda ɗaya da masu zanga-zanga suka faɗa wanda ya kalle shi ya masa ma cikakken bayani. Kuma wani abin takaici,
Ko labarin bai je masa bane.
Shi wannan labarin da shugaban ƙasa ya karanta ranar Lahadi, ya karanta da safe ƙarfe 7 ko? Tun ran Asabar na gan shi a social media.
Kuma shi din ya karanta.
Shi ne labarin ya fita. Shi yasa ma nace wannan labarin kila ajiyayye ne, ya ajiye ne in za a wani biki na siyasa ya karanta, aka ɗauko aka ɗan yi editing aka gyara.
Aka cire kalmomi aka saka wasu.
saboda Kuma abin da ya sa bai saurari masu zanga-zanga ba, mutane ne 36 ba su shiga cikin zanga-zangar ba. Da sun shiga da zai saurare su.
To za a iya faɗin mutanen ko
Gwamnonin Najeriya ne, Malam Abubakar, su 36 nan. Da sun shiga, su ne suke juya Najeriya, su ne suke in sun ga dama ta kyau, in sun ga dama ta ɓaci. Da gwamnoni sun je sun ce al'ummarmu suna cikin matsi, ka dawo da tallafin man fetur misali, zai dawo da shi.
To amma dakta, ka zo wata gaba da babu labarin a ciki, amma to za mu shigo da shi duba da fashin bakinka. Waɗannan gwamnoni na jihohi 36 haɗi da birnin tarayya Abuja, kana gani za su je a gabar da ministan watsa labarai ya ce an ba su biliyan 570 domin kawo sauƙi, za su iya shiga kuma su je su samu shugaban?
Ai zan zo wurin.
To ai akwai labarin, in karanto shi ko ba sai an
Kara karanto shi, tsaya ma maka saboda lokaci.
Na.
Wayannan gwamnonin, cire tallafin man fetur su aka yi wa aiki. Ka kula ka kiyaye, gwamnoni ne na jam'iyyu, suna da hankali, suna da wayo, sun san abin da suke, komai nasu da tsari suke yi, manufofin su iri ɗaya ne, jam'iyyunsu daban-daban.
Amma manufofi Akwai na NNPP, akwai
Akwai na APGA, akwai na Labour Party, akwai na NNPP, akwai na PDP, akwai na APC. Amma ka taba ji a cikinsu wani ya ware ya yi magana saɓanin ta su wannan su 36? Misali, kamar gwamnan Kano ya ce ni al'umma ta a dawo musu da tallafin man fetur. Ka taba ji? Ka taba jin gwamnan Abia ya ce a dawo da tallafin man fetur?
Dakta, mun kwararo fashin baki, ga kuma lokacin da za mu karɓi wato wannan sako. Ina ga masu za su ɗan yi mana afuwa mu karɓi wannan sako, alabashi idan muka dawo shirin na kanun jaridu sai dora da mai da tsaya. Masu sauraro, shirin kanun jaridu kai tsaye tare da ni Abubakar Sadiq da kuma Dr. Nazifu da Salisu Mai Gatir. Bari mu karɓi wannan sako, alabashi idan muka dawo shirin na kanun jaridu zai dora da ganda tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Turƙashi, abin nema ya samu. Yar uwa, abin da nake nema na samu.
Shin me kike nema haka kike ta faɗi kin samu?
Ai madarar shanu nake nema, yau Allah ya sa na samu, mai kyau kuma ga nagarta.
A ina zan samu wannan madarar haka?
Ai a layin Dr. Bala Muhammad ake samun ta. Kai, ba a nan ta tsaya kaɗai ba, suna sayar da madarar shanu da fafiya da ɗanyen madara da kuma
Masha Allahu, barkanmu da dawowa baya ga wannan sako da muka ɗauka daga sashen kasuwanci na wannan gida. Kai tsaye shirin Kanun Jaridu zai dora daga inda ya tsaya. Akwai damar ganin yadda muke gabatar da wannan shirin kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook a Laluba Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba. Za a ga yadda muke gabatar da wannan shirin kai tsaye tare da Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari. Dakta, gare ka.
Wato Malam Abubakar, abin da nake ma bayani, ina nuna wato masu sauraron su fahimci cewa sa.
inda gizo yake
Duk wani zancen da ake yi, idan da gwamnoni sun je
Wato tasiri da kuma karɓuwar shi zanga-zangar da a ce waɗannan a mahangar sun ɗauka.
Idan wannan gwamnonin suka ce, ai su suka je suka fara cewa tun Buhari ma, su suka je suka ce a cire tallafi, suna goyon baya, muna goyon bayan ka, suka yi meeting, muna goyon baya ka cire tallafin man fetur. Su suke morar cire tallafin man fetur. Da aka ce wasu 'yan tsiraru ne suke morar tallafin in an sa, sai muka gane cewa mu talakawa mu ne 'yan tsirarin da muke wannan abu da ɗin. Yanzu kuma gingin mutane da suke amfana, miliyoyin mutane da suke amfanar wannan cire tallafin man fetur su ne mutum 36 nan da na faɗa maka. Kuma su komai nasu da tsari suke yi, sun san mafitarsu, sun san abin da suke so, za su iya karya doka akan bukatarsa ta biya, za kuma su iya bin doka akan bukatarsa ta biya. Shi ma ga hujja. Kwanan nan Supreme Court, in aka ce Supreme Court, an kare daga ita kuma sai hukuncin da Allah zai yi.
ƙarshen
Ta ba da umarni. Dan ina so ka gane cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shi yayi kara, ya shigar da karan gwamnonin wannan kotu ta Supreme Court. Malam ka daman ana rigima tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi, to ƙananan kotuna ba sa yi. Ita Supreme Court Ita ce kawai za ta iya yin wannan shari'a.
ita ce.
So da aka yaje ya shigar da ƙara, ya ce akan sun danne kuɗin ƙananan hukumomi. Sai Supreme Court ta bi komai, ta ce a shikenan, sai ta ba da oda. Idan kotu ta ba da oda, Malam Abubakar, ta ba da umarni, ko kuskure ne a cikin umarnin sai an bi. Daga ran da aka rubuta hannu aka kai wa alkali Ya yi stamping, to wannan abin ya zama law a gwamnati.
ya stamp. Ya zama Doka.
Ita Supreme Court ya ba wai doka ba.
Oda.
Ya wato har abada wannan hukuncin ya shiga cikin constitution na Najeriya.
In ba sauya shi aka yi ba
Har sai lokacin da ko aka constitution din ya aka gyara ko ita ta sake yin wani hukunci wanda ya saba da wannan.
Aka mai gyaran fuska.
Amma ka san gwamnonin nan kuma dokar cewa ta yi masu wannan rabon kasa arzikin, ka ku ƙara ba, kada a kuma ba kowane gwamna kuɗin ƙananan hukumomi wanda bai yi zaɓe ba, kaman Kano kar a bata, kaman Jigawa kar a bata, kaman Rivers kar a bata.
Katsina.
Eh, Katsina, Zamfara, duk gasu nan. Ka san bayan Allah nan da yake they are intelligent. Wani ya tambaye nan ce, kai da Allah ba abin da zanan court order sai an ta jira zuwa wani lokaci. Suka je suka zauna, suka ce a bamu wata 3. Yanzu an ba su wata 3, za ga daga nan zuwa Oktoba kowa zai yi zaɓe. To daga lokacin da aka bada court order nan zuwa Oktoba, ya sunan matsayin abin da suka aikata? Contempt. Sun saba, sun ci mutuncin Supreme Court, sun ki bin umarninta. Kuma hakan za a yi daga nan zuwa Oktoba ake ba su kuɗin, sannan su zo su yi zaɓe. To kar mu fita daga cikin maganar zanga-zanga. Abin da nake so ka gane cewa wannan gwamnonin su ne matsalolin Najeriya.
Shi lamba ɗaya.
Eh, in kaga an juya Tinubu su ne, in kaga ya kuma ci su ne, dama su suka kawo shi. Saboda haka lokacin da Tinubu yake karanto abubuwan sa na jawabi Eh, ina kan gada a kwance sai nake ƙara nitsewa, saboda kwata-kwata ma bai ma fahimci jawabin bai.
Na jawabin da yawa a ɗan ƙasa jiya.
A yanzu misali ana maganin ƙaba, kai yana kumbura.
Kai na da
Shi ne daidai da wannan karin magana kenan, domin magana ake ta kai addressing kai wannan mutanen masu mulkin wannan ba su ma fahimci menene mulki ba, ba su fahimci yaya ya kamata a yi mulki ba. Me yasa na faɗa haka? Demokaradiyya ake yi. Mulkin nan ba naka bane. Kana gidanka ka zo ka ce ku zo zan taimaka muku, na iya. Mutane suka zaɓe ka, suka baka amana. Wayannan mutanen ne yanzu ka fito da tsare-tsarenka, suka ga wannan tsare-tsaren ba sa son sa, bai musu ba. Uban gidanka ne, mai gidan rediyon nan ne ya ce kai so nake a rufe wannan ɗakin a buɗe can gurin. Wanda yake aka ɗauka aiki a nan gidan zai ce oga ba za mu yi ba. To kama haka ne, sun ce ba sa son kaza, ba sa son kaza, ba sa son kaza. Kamata ya ka fito kuru-kuru ka ce wannan abin fa naku ne, Ga dalilin da ya sa ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, za a yi. In suka matsa, kai musu. Ba da gaske ba ne da ake cewa Najeriya tana cikin kanji, ba ta da kuɗi, ba da gaske ba ne ba. Shi ma saboda hujjoji ga su. Ba mu da kuɗi, amma za a siya shugaban ƙasa sabon jirgi. Ba mu da kuɗi, mataimakin shugaban ƙasa su biyar ne a gidansa, matarsa ɗaya, ‘ya'yansa uku da shi, su biyar. Za a gina musu gida a Abuja na biliyan 20. Ba mu da kuɗi, kowane ɗan majalisa zai kwashi allowances da albashi na miliyan 28. Ɗan sanata zai karɓi 40 da wani abu a wata, a kowane wata, kuma ba mu da kuɗi. Shin da gaske kuke faɗa? Da gaske kuke ba mu da kuɗi, Najeriya ba ta da kuɗi? Da gaske ne? Idan da gaske ne, Malam Abubakar, wayannan kuɗaɗen me yasa da a yi? Mataimakin shugaban ƙasa a ina yake kwana? Yanzu a ina yake kwana? Ai idan baka da kuɗi, wannan budget ɗin na Najeriya shi za a zazzage. Malam Abubakar, wala ba da gaske ake yi ba. Akwai shugaban ƙasa wayanda suka wuce a gaba.
A baya.
Eh, a baya. Abubuwa suke rubutawa a cikin budget, kai zaka ce makaho ne yake rubutawa, yake rubutawa kurame budget ɗin. Akwai shugaban ƙasar da aka ce za a cire soakaway na gidansa, na gidan shugaban ƙasa, za aka sa biliyan 2, miliyan 2,000 za a cire. Sun manta Abuja, wiring ɗin Abuja ba wiring ba ne mai soakaway, wiring ne irin na famfo ake yi, pipe ne zai zo ya wuce gidanka, kai ma da ba shugaban ƙasa ba, ba kowa ba, talaka ba, ka fasa ka jona ya wuce. Amma sai suka sa biliyan 2 za a kwashe kashin gidan shugaban ƙasa. Malam Abubakar, saboda haka idan ba mu da kuɗi, budget za a yi irin na talaka. Wa'annan abubuwan yawace yawace, shugaban ƙasa dole ne sai ya hau jirgi.
To, dakta, duk da wannan wato kiraye-kirayen da al'ummar ƙasa suke yi, a cikin jawabin nasa dai ya ce har yanzu ba gudu ba ja da ba za a janye wannan tallafi.
Shine ai baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Dama ƙarshen zamani Annabi ya gaya mana baiwa za ta haifi uwar gijiyarta, domin wannan abin dukiya da Najeriya da komai ba bauta ake yi ba, kuma ba sayan 'yan Najeriya aka yi ba. Abin da aka yi shine, Malam Abubakar, an wakilta ka kai, mun aike ka, zo mun ɗauke ka aiki.
Ko halin da 'yan ƙasan suke ciki baya zuwa masa ne shi?
Wallahi ya sani, ya faɗa, ya ce ya sani. Kuma suka ya faɗi wasu maganganu ma a cikin abin da ke cewa wai Najeriya an rage bashi, wai zuwansa da aka yi kaza. Na ce ah, bashin nan a 2003 Najeriya ana binta tiriliyan 97, Malam Abubakar.
2023.
Eh, a farkon 2024 ana bin Najeriya tiriliyan 121.
Kaga tiriliyan kusan 20 da wani.
A yanzu zancen nan da ake yi, ana bin Najeriya tiriliyan 130.
Kaga kusan tiriliyan.
Na to ina ragin yake? Na tashi zaune. Ina ragin da ake so? Da haka magana ake yi ta wa'anda suka aike ka, wanda suka baka aikin nan, wa'anda kake wakilta, sun ce ba sa son wannan tsarin naka, ka canza. A nan ya kamata ya zo ya yi rawarsa, ya dukkan abin da zai bayanansa. Sai ya tafi waɗansu abubuwa yake cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Tawassali yake yi kamar lokacin campaign. Kuma zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, alƙawari ne. Bai addressing, bai fuskanci matsalar da ta sa ake zanga-zanga ba.
To, ga wannan ƙungiya guda daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya wannan zanga-zanga, The Take It Back Movement. Sun ce za a ci gaba da zanga-zanga duk kuwa da kiran dakatarwar da ita da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi. Cikin jawabin da shi shugaban ya yi a safiyar jiya Lahadi, ya yi kira ga waɗanda suka shirya zanga-zangar su dakatar da ita da rungumar hanyar tattaunawa. Rungumar hanyar tattaunawa.
To ai ya ce ba za a iya ɗauko ruwa a rijiyar da ta kafe ba.
To, batun da kai shine can ka ce ba za ka janye a dawo da tallafi ba, nan kuma ka ce a rungumi tattaunawa.
Wannan karin magana
To shine
To su shine ai inda laujen yake cikin naɗi kenan. Su kuma mutane wannan tallafin suke so.
To tattaunawa ba ta yi ba?
Ba za ta yiwu ba. Sannan ba kira ake yi a gidan rediyo ba ka ce ku zo ku same ni. Haka ya ce, ku zo ku same ni. Waye zai iya ganin shugaban ƙasa?
Ganin sa zai wahala.
Waye zai iya ganin shugaban ƙasa? Ka yi kwamiti, na yi kwamiti da wane da wane da wane da wane da wane. Ku zo ku zauna. Shi ne tun farko abin da muka yi mu tun kafin a yi zanga-zangar, saboda mun san zanga-zangar ba za ta haifar da ɗan mai ido. Mala akan teburin nan na kira cewar a zauna.
A zauna da gwamnati a faɗi, har nan ma kira na ce a bata wata 3 ko a bata wata 6, a zauna a faɗa yanda za a yi tallafin man fetur ɗin nan. Idan ma ba za a dawo da shi, mun ji tallafi ba za a iya dawo da shi ba, Malam Abubakar. To ai wace dabara za a yi? Shine abin da yake ɗaure mun kai da shugabannin Najeriya. Ba zan iya dawo da tallafi ba, amma shi wai mai tallafin ba maganar kuɗaɗe ne da ake kashewa ba a ragewa 'yan kasuwa don a samu mai da cikin sauƙi.
Biyan kuɗin dako da komai.
To babu wata hanyar da za a samu mai a cikin sauƙi a Najeriya? Dole sai an cire tallafi.
Wannan shine a farfaɗo da waɗancan matatu da muke da su.
Allah ya ma albarka, Malam Abubakar. A ɗauko man Najeriya, a tace shi a Najeriya, a sayar wa 'yan Najeriya, sai ya zama wahala. Kuma kana Tinubun nan ba ya yi alƙawari ba, ya ce Disamba lokacin da ya hau, ya ce daga nan zuwa Disamba refineries na Najeriya za ta fara abin nan. Yanzu mun cinye Disamba, ga wani Disamba mun sa a gaba. Shi ya yi alƙawari, ya ga 'yan kwadago lokacin da ya cire tallafi.
Ta ba yiwuwar matatun nan da Disamba ma su fara aiki mallakin ƙasa.
To ai ko ma ko yanzu suka fara, ba nan da Disamba ba, ai an karya alƙawari. Magana ake yi ta Disamban 2023. Ba zan iya dawo da tallafi ba, mun yadda ba za ka iya dawo da shi ba. Me ka kirkiro kayi a cikin jawabin nasa?
Wato ga hanyar kuma da zai dawo da sauƙi ko da ba a da tallafin ba.
Eh, shi ne ai shi dan Najeriya ba tallafi da wallahi dan Najeriya bai san tallafi ba. Tallafin nan tun lokacin sojoji ake sa shi, ake biyan sa. Mu ba mu san shi ba sai da gumu ta gumu, sai da aka shiga masasharar tattalin arziki sannan muka san wani tallafi. Babu wani maganar dan Najeriya yanzu. Dan Najeriya in zai zo ya samu man nan da sauƙi, shinkafan nan mai tsakuwan nan ya same ta a cikin yanayi mai sauƙi, ina ruwansa yanzu? Malam Abubakar, shekara 35 da ta wuce ko 30, dan Najeriya ya san budget, ya san wani gwamna? Ina ruwansa da shi? Local government ya sani da mai unguwarsa da hakimi. Ko me za a yi, in manoma ake nema, gurin hakimi za a je a ƙauye, a karkara. Bai san su ba. Saboda haka wuya ce ma ta yi wuya, har talaka ma yake sa idanu yake cewa ƙasa ta tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Saboda haka tunda ba za a iya dawo da tallafi ba, a cikin jawabin da shugaban ƙasa yi, na so ya ce to amma kuma ku yi haƙuri, ku sha kurmin ku 'yan Najeriya, iyayen gida nan, ku kwantar da hankalinku, ga mai nan zai shigo cikin Najeriya. Matsalar wannan man da shi ake tatsar talaka, Malam Abubakar, wannan man shine dalilin da ya sa naira ba za ta iya samun yanci a ƙasarta ba. Wannan man shine dalilin da ya sa waɗansu suke yin arziki rana ɗaya. Shi yasa ba za su iya cire wannan shigo da man ba. Mun yi fashin bakin nan.
To ga wani batu duka dai a cikin jawaban da shi shugaban ƙasan ya yi. A batun dai cire harajin shigar da kayan masarufi irin su shinkafa da alkama da wake da sauran dangin su Najeriya na ɗaya daga cikin wato abubuwan da shi shugaban ƙasar ya faɗa yayin jawabinsa na matakan da gwamnatinsa ke ɗauka ga masu zanga-zangar tsadar rayuwa da 'yan ƙasa ke ci gaba da yi. A makonnin da suka gabata ne dai gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za ta daina karɓar kuɗin harajin shigo da wasu kayan abinci zuwa ƙasar a wani mataki na sassauta farashin kayan abinci da ke ci gaba da tashi. Sai dai a cewar ƙungiyar masu shigowa da kuma fitar da kaya ta Najeriya, har yanzu mambobinta na ci gaba da biyan wancan haraji kan waɗancan kayayyaki. Alhaji Aminu Ɗan'iya, wanda shine shugaban ƙungiyar arewacin Najeriya, ya kuma ce ko a kwanakin baya an yi ta bayanin cewa shugaban ƙasar ya canye harajin shigo da kayan abinci, amma idan suka je wajen hukumar da ke kula da shige da fice sai a ce musu jami'an hukumar ba samu umarni haka daga sama ba. Shugaban ƙungiyar ya ce lokacin da aka ɗiba na aiwatar da wannan mataki tsawon wata 6, amma gashi lokacin yana wucewa ba tare da an fara amfana da matakin ba. Shugaban ƙungiyar masu shigo da shige da ficen a arewacin Najeriya ya ce idan har aka aiwatar da manufofin da shugaban ƙasar ya zayyana, za a samu sauƙin rayuwa a ƙasar. To kaga ya faɗa, kuma har yanzu ba a fara cin moriyar wancan doka da shi lamba ɗayan ya ba.
Malam Abubakar. Suna da gaskiya. Jami'an shigi da fici suna da gaskiya.
To me yasa aka ce?
Ba a baki ake aikin gwamnati ba. Shine abin da nake nuna maka, nake ce maka shugabanninmu sun rikice, abubuwa suke yi da yawa wanda hankali ba zai iya ɗauka ba.
To yanzu akwai communication gap kenan tsakanin fadar shugaban ƙasa.
Shi ai ita shi aikin gwamnati, shi aikin gwamnati da kake ganin sa ba baki ba ne ba, takarda ce. Yanzu misali, idan yau kawai shugaban kasa ya ce ya baka minista, Za a zo a yi maka murna, eh, amma za ka je gurin shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa, za ka karɓi sakataren gwamnati, za ka karɓi takarda da sa hannu da komai da ka fahimta abin da nake nufi? So idan shugaban kasa kuma waccan maganar da aka faɗa, minista ne, ɗaya daga cikin ministocinsa ne ko na gona ne ya faɗi wannan maganar, ya ce an janye, an buɗe kaza, aka yi kaza. Ba na manta kowane minista ne, amma minista ne ya faɗa. To wannan takarda ake ɗauka a rubuta. Ko sati 3 zuwa 4 da suka wuce, dab da lokacin da aka yi, na ji mai magana da yawun su jami'an shige da ficen da ya ce har yanzu officially ba mu samu takarda. To in kuma su samu takarda ba, suna da dama su ce a'a, ba su ji ba. Ai a rediyo ka faɗa, kowa ne yake ji. Yanzu wani program ɗin da muke, kowa ne yake ji. Takarda ake rubuta. Yau idan aka rubuta takarda aka kai, ya zama doka. In ba a ba su ba, suna da dama da za su ce to wannan kaga wani abu ne, wayo siyasa ce ta sa kenan aka faɗa. Za mu iya yin wannan zargin, an ba da da hannun dama, an karɓe da me, da hannun hagu.
To amma a cikin jawaban lamba ɗayan a jiya ya kawo misali irin wannan tsare-tsare.
Still dai wannan jawabin shi ma bai wadatar ba. Aikin gwamnati babu yadda za a yi shi da baki, ina gaya ma, babu. Dole ne shi ya umarci waɗanda abin ya shafe su, su rubuta takarda, a buga, a stamping, a aika. Shi kenan sai a buɗe. Kuma ko da ma shi wancan da yake faɗa zai rage, ragin ba wani na kirki ba ne ba. Domin me? An riga an ragargaje naira. Ka kula da ƙasashen da suka zagaye Najeriya, mafi yawancinsu gaba ɗaya, mafi yawancinsu gaba ɗaya sefa suke amfani da ita. Sefa, ka duba ka ga wulakanci da kaskancin da ta yi wa naira. To idan ka je wannan ƙasar zaka siyo, yanzu ba tsadar abinci muke yi ba, bari in ba da kiliya misali, ba shinkafar wannan ba tsada take ba, 4,000, 3,800. To in ka siye ta yanzu ka kai ta Nijar, riba zaka ci, riba zaka ci, Malam Abubakar, saboda zaka siye ta a nan da naira, kana zuwa can in aka siye ta yanzu, ba an siye ta ba, misali mu kaddara, bari ma simple misali, idan ka siye ta a nan 3,500, ka gyara ta ka kai ta Nijar, to kana zuwa can ka siye ta sefa 2.5, to zaka ka siye ta wajen 5,000 kwano ɗaya. Su kuma za su siye ta a cikin sauƙi, suna dariya, suna
Sun samu arha.
Ya sa hannunsa aljihu ya ɗauko ya baka, kana kafin ka bashi canji ma ya ɗau buhunsa ya yi gaba. Suna jin daɗi, suna nishaɗi, saboda kuɗinsu yana da daraja. Mu Najeriya neran mu ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa. So da in ma an yi wannan buɗewar, a roman da za mu sharɓa sai dai mu ta kafar yatsa za mu lasa, ba mu isa mu tauna kashi ba.
To, dakta, duka dai a cikin jawaban shi lamba ɗayan ya yi batu akan danƙawa gwamnoni sama da biliyan 570.
Sai ka dawo mun da fashin baki na. Lokacin da suka karɓa, an ba su ne kuɗi ne na palliative na kala kala.
Ba wannan kuma baya daga cikin wanda aka saba turowa a duk wata.
Ba daga cikin grant Ba shi ba ne ba.
Wannan wani ladan da allowance allowance
Kuɗi ne na rage raɗaɗi. Na rage raɗaɗi tunda an cire tallafi. Na gaya maka su fa gidan goje garau. Me kaji, wa kaji yayi magana a cikin su? Kaji wani ya kalubalance shi, ko kuma kaji wani ya raba wannan kuɗin? Biliyan 500 Da 70 da wani abu.
Da 70.
Suka yi ɗin suka kwanta a kan kaya.
In ba yanzu da labarin ya fito ba a sama an tura.
To, shi ne abin da nake nuna maka, in dai da su ne wayannan mutanen, wallahi talaka zai ci gaba da, sai dai kamar yadda na faɗa maka, igiyar talaka, na gaya talakawa kuma na faɗa a wannan, igiyar su guda ɗaya ce bata tsinke ba. Kuma na ga waɗansu masu zanga-zangan nan suna nema su karkata su koma can. Ni na fi son haka. Wasu suna ta zazzagaya cewa a koma addu'a. Ni na fi son haka.
Alkunutu da
Eh, a yi ta alkunutu, sannan a zo a zuba ido. Kuma duk mutumin da bai taimaki talaka ba, to akwai lokacin da talakan zai zo, in ya zo gurin talakan, shi kuma talakan kada ya taimake shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ya kamata talakan Najeriya, dan shi kansa talakan yana buƙatar a kama kunnensa, a ce masa to yaya ka gani? Akwai maganar da shugaban ƙasa ya faɗa wa manya da suka je gurinsa, ya musu wata magana ta hikima, sai ya ɗauko wata magana ya ɗora wa kansa, sai ya ba da ansa, ansa ta ba da ta fito da ita. Ya ce ba wanda kun gani nan, yake faɗawa su manyan da suka je, ya ce ba wanda yake juya ni, Malam Abubakar. Ya ce saboda ba wanda ya ɗauki nauyi na lokacin kamfen, duk kuɗin da na kashe a kamfen ni ne na kashe da kaina, kuɗi na ne. Magana ya musu ta ilimi, in za a tsauna a yi fashin bakin wannan maganar, yana nuna musu cewa na kashe kuɗi, wa'anda ya ba kuɗin suna nan da ransu. Talaka ya karɓi nasa, shugabanni sun karɓi nasu, wayanda suka kawo tallarsa duka haka kowa.
Kuma gaskiya ne, ban Allah na haka ya kashe kuɗin sa, ya fito da kuɗin sa, ya nuna ba shi da wayo.
Duka dai domin buƙata ta biya.
Kuma ta biya. So da haka kaman yana musu togaciya ne cewar su fa ga sani ba ga shi fa ga fa sayayi. To ba a sayan talaka ko ba a sayan mulki. Ko miliyan dubu nawa ka kashe, ko tiriliyan nawa ka kashe ka ci zaɓe, still dai damar ta talaka ce. Talakawa su ne suke da iko, suka zaɓe ka, su suke da ikon su faɗi. Shine amfanin majalisa. Wannan majalisun wannan da kake gani marasa amfani, amfanin su kenan su zo su ji me talakawa suke so, su je su kafa doka akan wannan ra'ayin na talakawa. Wannan shine asalin abin.
Ai gashi ko da ba a je masa a rubuce ba, talakawan su nuna a dawo da tallafin.
Shine abin da ya daure mun kai. Sun ce iyayen gida ne, sun ce ga yadda suke so.
To sai majalisun ba su iya kaiwa majalisa.
To su ma ai suna karɓar nasu kasan. Ba fa wanda yake cikin halin ni yasu in ba talaka ba.
To a iya cewa hikima kenan guda da ita fada shugaban ƙasan ta ɗauka, ko shi shugaban a karan kansa, duk waɗanda ke da alhaki wajen kawo tasgaro da kuma kai buƙatun talakan gare su, a iya cewa kuma ya sasa aljihu ya zoge ya rufe batun gwamnoni, 'yan majalisun da sauran da ake magana.
Malam Abubakar, haka ne amsar. Ka manta a cikin manya-manyan Najeriya ba, na ɗaya, na biyu, na uku, akwai wanda ya ce ku je ku ci gaba da zanga-zanga ku, mu muna nan muna cin abinci, muna shan shayi, kuna zanga-zanga. Wannan ba izgili ba ne, ba bakar magana bace ba, ba ba'a bace ba.
To a hasashe kenan batun saukin kenan da yiwa samun sa, a iya cewa a ƙalmar ƙididdiga kamar ya
Ai Malam Abubakar, kada ka sa ni in yi ƙarya. Ai babu yaudara tsakanin masu fashin baki da talakawa Da masu sauraro.
Masu sauraro da talaka.
Mu ba mu magana jin daɗi, ba ka yankewa Allah ƙauna. Duk komai rintsi Allah ne ya faɗa, duk inda rintsi yake akwai sauƙi.
Wannan dai igiya guda da kuka ce.
Ita kaɗai ce. Duk wani mai hankali in kaga ya fita daga nan gurin, bambadanci ya tafi, karambani ya tafi, ko kwaɗayi, ko son zuciyarsa, ko wani abu. Amma Allah shi kaɗai ne yanzu ya san yadda zai yi da talakan Najeriya. Allah shi kaɗai ne gatan talakan Najeriya. Kuma shi talakan ta dabara ta rage wa mai shiga rijiya, da shi da jagororinsa, jagororin siyasa na shiya-shiya, marasa zuciya, marasa kishi, masu son kansu, waɗanda in kaga sun fita daga wannan jam'iyyar sun koma wannan jam'iyyar, Buƙatar su ce ta kansa, ba a bani kaza ba, ko kuma mayan mulki ne so yake sai yayi mulki dole.
Buƙatar su.
Maimakon su haɗe kansu su zo su kalli al'umma su taimake su, suna yaudarar al'ummar, buƙatar kansu suke kallo.
A sa ƙasar a gaba da al'umma.
Suna nan yanzu, yanzu suna nan, dabara ta rage wa talakan da su wa'annan mutanen wanda ni su na ɗora wa alhakin wannan halin da ake ciki. Wannan mutane suna nan guda uku. Wata rana in kai gumu zan kama sunansu, zan ce da wane da wane, da yanzu na musu hannunka bai sanda, da mayan mulki da duk kullum aka fito takara ya tsaya takarar shugaban kasa, da wanda shi kansa kaɗai ya sani, ba wanda ya iya, mai takalmin ƙarfe, ba wanda ya iya sai shi. Shine Suna nan.
Duk suna nan.
Da shi ma dan ɓangare, jagora na ɓangare guda wanda shi yankinsa kaɗai ya sani, zaɓen ma da aka da ma. To wa'annan mutanen Sai su fassara.
Masu hikima sai su fassara. Kafin kai ka
Wayannan mutanen, wallahi tallahi, duk halin da talaka ya shiga laifinsu ne. A wancan lokacin mun faɗa, ba su saurare mu ba. Siyasa kuke yi, ku manta da ra'ayin kanku da abin da kuke nema na kanku, ku zo ku haɗe kanku, ku fito da mafita.
Wato da mayan mulki.
Da mayan mulki da mai takalmin ƙarfe wanda kullum shi bukatarsa ita ce kawai.
No.
Ko me Da kuma ɓangare.
Da kuma ɗan ɓangare.
Wayannan guda ukun in suka yi wa kansu karatun ta nutsu suka haɗe, to Wannan ko wannan duka ɗaya ne, kiɗan ganga da lauje.
Za su iya ceto da ɗan hali. To bari mu ɗan kalli saƙonnin da wasu masu sauraro kai tsaye suke turowa. Wannan shi: assalamu alaikum, barkanku da safiya, Bakar Sadiq, barka da safiya. Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje, shugaban dandalin masoya Garanti, ina mana fatan alheri kai da masu dafa maka. Kalaman tsohon mataimakin shugaban ƙasa akan yadda aka yi amfani da harsashi akan masu zanga-zanga, hakika wannan lamari ya dace mahukunta su tsawatar, duba da yadda jami'an tsaro ke cin zarafin mutane. Muna matuƙar godiya. A lokaci ya ci mana, amma dai za mu karanto ko da sunaye ne. Akwai Ummi Ismail Madungurin, ta turo da saƙonta.
Akwai Ahmad Rabiu Ahnaf, akwai Almarwa Ƙofar Kansakali, akwai Bello MBBC Kaya, akwai Sani Leda Akoki, duk sun turo da sakonninsu. Akwai Abdul Yasar Aminu Akwa, akwai Umar Aliyu Yan Musa, akwai Ibrahim AK. A duka sakonninku ya ishi wannan shiri. Akwai Biliya Vicente Rijiyar Lemo, akwai wato saƙon Alkasim Isa Sajiralo da Mujahid Aliyu Muhammad Hamada Jamilu Ibrahim Hussein, akwai saƙon Aminu Musa, akwai Sunusi Abba Sharu, akwai saƙon Bahari Kana Tisha ma, akwai saƙon Hajiya Zainab kenan daga 'yan ƙungiyar Inuwa Alkhairi ta iyaye mata. To muna matuƙar godiya, sakonnin da yana da yawa. Barin ji sakonnin wajenka, Dakta, a gurguje.
To, alhamdulillah, ka san yau jagoranmu masu fashin baki ya bar mun katuwar kujera. To shi zan fara gayarwa, Baba Bash. Ne masa fatan alkhairi. Sannan akwai majalisar Mundubawa, majalisa ta ce, ina fata suna nan lafiya. Akwai Bashir Ayagi, akwai ƙanwata Aminatu da Abban Kuntura mai gidanta da abokinsa Ahmad, akwai Hassan Atiku da Nura Yalo Kofan Bai da Innata a Kurawa da Malam Nuhu Reka da Sani Siniya abokina da BIO Malam Tahir da BIO abokanansa din wannan, da wani ɗan giginyi ba, da Malle na Taliban naka, da Abdullahi Tata Tukuntawa da Malam Lawan Taroni da Kabiru Mai Tama, da kuma Alimarwa Ƙofar Kansakali. Da sai in ce Alimarwan, sai ya gyara mun Alimarwa, da sauran al'umma. Ina wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauraro, mun cinye kimanin sa'a guda da aka ware wannan shiri na Kanun Jaridu. Sabon shirin na nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 8:30. A madadin ne Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Masu sauraro, mun barku lafiya.